أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To yau alhamdulillahi mun zo muku da wani sirri na warwarewar harkoki. Dukkanin wanda harkokinsa suka kulle, abubuwa suka ci kurkuɗe, suka cakuɗe, to wannan sirri lallai yana da muhimmanci a tare da shi insha Allahu. Kuma insha Allahu wanda ma yake harkokinsa suna tafiya, to zai iya yi domin samun ci gaba a cikin harkokinsa. To yadda wannan sirri yake, ana samun kwakwa guda bakwai. Kwakwa dai wacce aka sani ita ake samu guda bakwai. Kowacce ana so a shafa mata a rumatul jinni, shi turare ne da ake ce masa rumatul jinni. Yauwa, sannan da an shafe mata wannan turare sai a karanta Fatiha ƙafa 31. A kowace guda ɗaya za a karanta mata Fatiha ƙafa 31. Bayan an gama sai an gama guda bakwai ɗin gaba ɗaya. Bayan an gama shikenan sai a sami dutse, da dutse ake fasa kowacce sai a fasa ta ɗaya bayan ɗaya. Lokacin da za a fasa za a ce, ya Allah, na buɗe kamar yadda zan buɗe wannan kwakwa, na buɗe harkokina. In kai ne za ka yi wa kanka. Idan kuma yi maka ne za a yi, ya Allah, kamar yadda zan fasa wannan kwakwa ko kuma kamar yadda na fasa wannan kwakwa, na buɗe harkokin wane, Allah ka warware masa harkokinsa. To da haka za a yi. In aka ɗauko ta biyu, ita ma za a ce kamar yadda zan fasa wannan kwakwa, na buɗe harkokin wane, ita ma ta uku, haka za a faɗa har dai a gama waɗannan kwakwa guda bakwai gaba ɗaya, a gama fashe su, haka za a riƙa faɗa. Sannan kuma ana so lokacin da ake wannan fasa kwakwa akwai turare da ake yi shi kuma da bukuru ƙahari. Shi ma turare ne amma na hayaƙi. Shi bukuru ƙahari ake ce masa. To lokacin da ake fasa wannan haka ake yi ana wannan hayaƙin. To bayan an gama shikenan sai a samu wannan kwakwa da aka fasa, sai a samu yara a raba musu sadaka gaba ɗaya. Sai a rarraba musu, gashi nan kowanne dai yayyanka ta za a yi a rarraba sadaka. To insha Allahu in dai mutum ya daure yayi wannan aiki na tsawon kwana 7 ko 9, to insha Allahu kafin a ce ya cika ma kwana 9 nan, insha Allahu za ka ga yadda harkokinka za su fara warwarewa. In kuma a warware suke, to za su ƙara warwarewa insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne. Duk sirrin da kuka ga mun kawo wanda ya haɗa da yawanci turarukan nan, to gaskiya mujarrabai ne sosai. Insha Allahu, saboda an yi aiki da su sosai kuma mun ji daɗi sosai ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu. Masha Allahu. Sannan waɗanda suka zama cewa su baƙi ne a cikin wannan gida mai albarka, to yana da kyau su danna mana subscribe domin samun wasu manya-manyan sirrika waɗanda za mu ci gaba da ɗorawa.